Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji abin da Mujtaba Khamenei ya faɗa a farkon jawabinsa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Sabon jagoran addinin Iran Mujtaba Khamenei ya ce kasarsa za ta ci gaba da rufe mashigar Hormuz wadda ke da matuƙar muhimmanci a hada-hadan man fetur a duniya. Mujtaba ya bayyana hakan ne a sanarwa da farko da ya fitar a matsayinsa na jagoran addinin Iran wadda aka karanta a tashar talabijin na ƙasar. Rufe mashigar ta Hormuz dai ta jefa ƙasashen duniya cikin damuwa bayan samun tsaiko a ƙasar su a kasuwar ɗanyen mai na fetur ta duniya. Kasancewa wani adadi mai yawa na man fetur ta mashigar yake wucewa zuwa ƙasashen duniya. Dai karon farko da aka ji ɗuriyar Mujtaba bayan hare-haren Amurka da Isra'ila da suka kashe mahaifinsa Ayatollah Al-Khamenei a ranar 28 ga watan Fabrairu. Mujtaba Khamenei ya maye gurbin mahaifinsa a matsayin jagoran addini ranar 8 ga watan Maris. Mujtaba ne ɗa na biyu a cikin 'ya'yan marigayi Al-Khamenei, duk da cewa sun daɗe suna tunanin shine zai iya gadon mahaifinsa. Bayan mahaifinsa, hare-haren ranar sun kashe mahaifiyarsa da matarsa, sannan rahotanni suka nuna cewa shi ma ya ji rauni. Mujtaba ya umarci dakarun Iran da su ci gaba da dase mashigar Iran. Rufe mashigar Hormuz ya jefa duniya cikin garari inda farashin makamashi ya yi sama. Ana kallon rufe mashigar a matsayin babban makami da Iran za ta yi amfani da shi a yaƙin. A wani jawabin da ya yi a ranar Talata, shugaban Amurka Donald Trump ya yi gargaɗi Iran game da rufe mashigar Hormuz. Amurka ta ce ta lalata sama da jiragen 10 waɗanda Iran ta yi amfani da su wajen dasa nakiyoyi a mashigar. Sabon jagoran na Iran ya bayyana cewa sun amince da ƙasashe makotaka da su, amma sai ya shawarce da su kulle sansanonin sojin Amurka a ƙasashensu domin su ci gaba da zaman lafiya. Tun bayan kaddamar da hare-haren Amurka da Isra'ila kan ƙasar, Iran ta dinga kai hare-hare kan ƙasashen Gulf irin su Qatar, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Bahrain. A ranar Laraba, ƙasashe da suka hada da Kori'ar yin Allah wadai da hare-haren da Iran ke kaiwa kan ƙasashen Gulf. Mujtaba ya ce kasarsa za ta ci gaba da kai hare-hare kan sansanonin sojin Amurka a ƙasashe na kusa da su. Amurka na da sansanoni da dama a ƙasashen yankin Gulf, kuma tun bayan barkewar yaƙin ne Iran ke ci gaba da kai musu hari. Game da mutane da aka kashe musu a hare-haren, Mujtaba ya ce za su rama jinin Iraniyawa da aka zubar. Ya yi misali da harin Minab inda Amurka ta kai wani hari a kusa da wata makaranta wadda ya yi sanadiyar mutuwar mutum 160 da ƙananan yara 110. Iran ta nace cewa Amurka ce ta kai harin a makarantar, amma sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya shaidawa BBC a makon jiya cewa za su yi bincike. Mujtaba Khamenei ya bayyana godiyarsa ga ƙungiyoyin Resistance Front ta Yemen da Hezbollah da Lebanon da wasu kungiyoyi a Iran. Za mu nemi diyyar asaran da muka yi daga makiyanmu. Idan suka ki biya, za mu kwashe kadarori a daidai asaran da muka yi. Idan bai samu ba, sai mu tarwasa kwatancin kadarorin da aka yi asarar. Ya kara da cewa kamar yadda muka yi gargaɗi a baya, mun kai hare-hare a sansanonin sojin Amurka a ƙasashen nan, kuma za mu ci gaba da kai hare-hare duk da cewa mun yarda da zaman lafiya tsakaninmu da makwabtanmu. Tun farko ambasadan Iran a Cyprus, Alireza, ya bayyana wa jaridar The Guardian ta Burtaniya cewa an samu labarin cewa ya ji rauni a kafarsa da hannu, inda tuni yana kwance a asibiti yana jinya. Ba a tunanin zai samu sukunin gabatar da jawabi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.